Ku turawa fotonku ko ma wane ne, ba ku da matsala ta wannan hanyar wacce ta zo sabuwa a manhajar WhatsApp Business. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, bayan tsawon lokaci mai yawa muna muku barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muka saba. A yau mun kawo muku wani sabon tsari wanda WhatsApp ya zo da shi wanda ba kowa ne ya san da shi ba. A kamar yadda in za ka tura saƙo misali kamar na hoto zuwa 'yan mata ko kuma samari, idan saurayi ya damu da Allah tura mun fotonki, tura mun fotonka, kawai in baka so kawai za ka tura masa guda ɗaya kawai nan da nan kawai da ya buɗe haka, buɗewa ɗaya kawai a hoton kawai zai ɓace ya zamo babu shi. Sannan kuma za ka iya ƙarawa a muryar da kai ko aka yi maka gudu da sauran kuma ragewa, ka bar ta kuma a normal kamar yadda za mu yi muku a gwaji kamar a wannan kenan. So da Allah muna roƙon 'yan uwa wanda bai mana subscribing ba ya taimaka ya yi mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk wani sabon bidiyo da za mu ɗora a wannan channel ɗin. A misali kamar haka, idan ka taɓa voice recording, idan kuka duba nan za ku ga gashi a kan wannan voice ɗin an ɗora wani x2, misali kamar x 1.5 da sauransu. So sannan kuma misali idan muka taɓa ko da a group ne ko kuma private, so za ka taɓa gurin da za ka tura foto kamar haka. A misali sai ka ɗauki foton da kake ra'ayi ka tura wa mutum, misali kamar haka. Ni kawai ina so in tura wannan foton misali kamar wannan shine foton da za idan kuka duba za ku ga nan gefe kamar yadda aka rubuta add a caption. So wannan ɗin kuka duba ƙarshe za ku ga an sa number one. Number one ɗin nan na taɓa gurin, kun ga ya koma blue kenan. So in ka so sai ka taɓa shi haka kawai, sai ka yi rubutun da za ka yi rubutu in kana da ra'ayin ka yi rubutu. In baka da ra'ayin ka yi rubutu kawai sai ka taɓa wannan alamar ta arrow wacce ita ce sending kenan ko turawa. So sai ka tura mutum. Misali idan muka tura haka, gashi yanzu a group ne kawai kai tsaye mun tura haka. So kasancewar ba mu buɗe data ba shine za ku ga ya sa mana a retry. So idan muka so kawai duk da zarar mun buɗe data ya shiga, so da an buɗe wannan foto so ɗaya kawai ba zai baka daman kai screenshot ba, balantana har ka ajiye shi a gallery ɗinka. So da haka yan uwa, a taƙaice za mu yi muku wannan darasin kasancewar mun daɗe ba mu kawo wani sabon bidiyo ba. So idan ma WhatsApp ɗinka ba zai ba, kai maza ka je ka yi updating ɗinsa, ma'ana WhatsApp Business shi kaɗai ne ke yin wannan abu wanda ba kowane WhatsApp ba ne ko GB ko kuma dai WhatsApp wanda ya danganci a irin wasu WhatsApp da sauransu. In dai ba WhatsApp Business ba, ba zai yi wannan abubuwan ba. So don haka yan uwa, nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku manta da Allah ku taimaka ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin yan uwa su gani su amfana. Sai mu tara a bidiyo na gaba wanda za mu sake kawo muku wani bidiyon mai ma'ana mai muhimmanci wanda zai sa mu ƙaru baki ɗaya. Wassalamu alaikum, sai mu tara.